Ni ne sabon mai yin aiki a gidan nan. Aiki na wanke mota, ba fulawa, ruwa dai da sauransu.
Ko ma me kake yi yanzu nan, idan na ce a kore ka a gidan nan, tun kafin ka fara aikin zaka tafi kake wani zakakkalewa.
Ba za ki taɓa tsintar shi akan wannan tunanin da ke ba, domin yaro ne da ya san darajar ɗan adam, yaro ne mai mutunci, yaro ne mai tarbiyya.
Na ga ruwan mutunci, na ga kamun kai, na ga tarbiyya.
Amma wallahi sallahi hamago ne. Baka san me kake ba, dama duk zuzuta ka da yadin nawa yake yi, baka ma iya wanke mota ba, kallon motar nan wai ka wanke ta kenan.
To yanzu duk ƙoƙarin da ne, ki duba fa yadda ta fita ta yi kalkal.
Kar ka maimaita, idan ba haka ba kuma.
Kyan hali.
Wutar ciki mai ƙona dabara, sai ga sha'awa tarin jaye hankali, jiki baran zuciya.
Ka tsira da mutuncinka, ka kuma kiyaye duk wani wulakanci da cin mutuncin da matan gidan nan za su yi maka, saboda su kaf cikin gidan nan babu wanda suka ƙyale.
Kai mai wankin mota, zo nan.
Ni ne?
Kai din. Wannan shine mijin da zan aura. Ka gaishe shi.
Ok, Allah sarki. Assalamu alaikum.
Har kana da yancin da zaka ba mijin da zan aura hannu ku gaisa tare da shi a matsayinka na matsiyaci?
Ni fa na kasa nutsuwa kwata-kwata.
Sha'anin duniya wuya gare shi, amma idan ka iya, sauƙi gare shi. Ga wuta, ga masara, ga wuƙa, ga nama, zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya.
Kyan hali.
Yarda kiyana yaudara, ƙauna kira ta kaddara, suke sa zuciya tunzura, haƙi ba mu yaye masa.
Yarda ki hana yaudara, ƙauna kira ta kaddara, suke sa zuciya tunzura, haƙi nai ba mai haye masa.
Kyan hali.
Ta yaya za a zubar da hatsi a kuma haramta wa kaza tono? Yaro da hankali dace ne.
Dadi takura min yake gaba ɗaya, ni ban ma yadda da shi ba, har mafarki nake yana firgita na fa daɗi.
Mafarki akan wannan? To ke baki isa ba.
Kawai na ga kina buƙatar taimako ne, shi yasa ni ma na taimaka miki.
Kai ya kamata yi wa wannan tambayar.
Ba na so ma in zo a gani na fita da ke kawai, kin gane? Eh to yau ki ina jiran ki sauri. Yau sai na kai yarinyar nan mu yanka.
Amma Alhaji, ka cuce ni. Wallahi tallahi ka cuce ni. Me yasa baka gaya min tun wuri ba? In sani.
Kyan hali.
Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful, bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Shiryawa Fasihi Sani Idris Mai Waya. Mataimakin mai bada umarni baban nan One Boy, bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.
An kai so nake ni dai a tura mu.
Zan san abin da zan yi a kansa.
Gobe zan zagaya in je wuraren nasu.
Yawwa, abin da za a yi kenan.
Zan je in ka karɓo su. Amma sun ce min da sun yi magana da kai, sai na ɗauka kamar kun gama.
Ga abin da yadda na gaya ma, ba na son zancen wani mun inda mun gama zan ce ka je ka abin nan ɗinsu ne?
To a ya kuɗi, insha Allah zan je.
Me yasa kake sakaci da harkar kuɗi ne ne?
Zan koma gobe da safe. In ga na tattara.
Shi wannan na takari ka bani ni da shi, ni na san yadda zan yi da shi.
To shikenan.
Eh.
To shikenan.
Yawwa.
Madalla. To zan koma.
To shikenan.
Masha Allah.
Yawwa. Ai maganar banza ce. Mutane ba dama su ba da kuɗi da Kano, shekara ta ƙare kowa sai daga kawo wani complaint daban. Mu sannan muka je muka so simintin da abin ɗin complaint muka bayar aka ba mu kome. In za ka kwana kana yi, kunnuwa na ba sa sauraron ka.
Dan Allah, dan Annabi kai haƙuri. Alhaji, ka taimaka min dan Allah dan Alhaji, idan na kwashe iyali na daga gidan nan ina zan kai su? Ka sani na sani ba ni da wani wurin da zan.
So nawa kana faɗe? Ka sha faɗa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, amma ka kasa cika wannan alƙawarin. Gidana ba kai yake buƙata ba, masu hali nake buƙata a cikin gidana. Saboda haka tashi za ka yi. Idan bai bani kuɗi na ba, zan fatso masa kansa, ku shaida.
Alhaji, Alhaji, kan mi haka da kai? Wallahi Alhaji, na san gidanka ba ni yake da buƙata. Ni nake da buƙatar gida. Amma ina roƙon arziki dan Allah dan Annabi, ina roƙon arziki. Ka rufa min asiri kamar yadda Allah rufa maka asiri. Ka ƙara min sati 2 In Allah ya yarda za mu warware.
Saurara malam, ka tabbata a sati 2 zaka bashi kuɗinsa?
Wallahi zan bashi ranka ne. Zan bayar.
Alhaji, a taimaka masa.
Yawwa baba.
Ka tabbatar zaka kawo kuɗi?
Na gode, na gode.
Nan da sati 2?
In Allah ya yarda, Allah ya ji kan uwa da uba, na gode.
Wallahi ban yadda ba.
Alhaji, dan Allah.
Sai dai in ya rubuta.
Dan babanka ije haji idawo lafiya. Dan Allah, dan Annabi.
To dakata, dakata. Sai dai in ya rubuta statement da kansa. Idan ya karya wannan alƙawarin, to wallahi ya karya zaman lafiyarsa.
To ni ban ni a rubuta in sa hannu, ni ban iya rubutun ba. Amma wallahi duk abin da aka rubuta zan sa.
Ka yadda?
Na yadda.
Ka yadda? To shike.
Na gode, na gode. Allah ya ji kan uwa da uba.
Mai gida. Ya dai? Ka kanka ka shigo haka. Bai amince ba, bai yadda ba?
Ya amince.
Ya haƙura?
Amma bisa ga sharaɗin zan ba shi kuɗi nan da sati 2, in kuma ba haka ba ya maida ni hannun hukuma.
Hukuma?
A haka muka tsaya.
Mai gida, ka amince?
Ya zan yi? Ya zan yi murja? Na riga na yi kirari na daɓa a ciki na wuƙa. Ni da an riga an yi rubuta na sa hannu da hannuna na yadda in har sati 2 suka cika ban bashi kuɗi ba ya yi duk yadda ya ga dama da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba mai gida, ya za kai ka amsa wannan magana haka saboda Allah eh? A magana har da 'yan sanda a ciki?
Murja, ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki. Ƙofar Allah ta fi ta cali yawa. Kawai ni dai abin da nake so tun daga yanzu mu zama cikin shiri. Ku kukkulla kayan ku a ɗaɗɗaure. Idan sati 2 ta cika ban samu hanyar da zan yi in biya shi kuɗinsa ba. Shi kenan sai mu bi dare mu gudu mu tashi mu bar masa gidansa. In ya zo kuma sai ya ɗaura ubansa mu gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawwa. Yawwa, ungo. Koko na 50, ƙosai na 150. Ki ce mata don Allah ta taimaka ta bani rancen siga ko na 40 ne, in ba za ta bani ma na 70 ɗin ba, gwangwani gudan. Kin ji ko? Don Allah ki tabbatar da gurin wannan mata, kar ki so mu a gurin wannan mata na ce ba na son kosanta. Wuce ki tafi kuma ki sauri. Bari in zo in tattara kayan gurin nan. Na abin da zan yi in ya so.
Me nake ji haka?
Eh?
Me nake ji haka?
Shine ihu ka ƙara na ji.
Kamar ihun Maimuna. Tana ina?
Kamar haka na ji. A'a, na aike ta siyan koko fa yanzu kuma.
Maimuna?
Eh.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Bai Allah. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ya kashe ta. Ya kashe ta.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Inna lillahi.
Me kai mata?
Wallahi ba ni ba ne yalla bai.
Waye waye la ilaha.
Usman ne wallahi, dan gidan Musa mai tangaran.
Alhaji Musa mai tangaran.
Eh, a can yake, can gidan Court Road.
Ya gama da Ayo Allah na la ilaha illallah Maimuna Allah ya ji
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai Allah.
La ilaha illallah.
Ha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce da sassafe haka? Wai Allah na murja.
Ki daina kuka murja. Ki daina kuka murja. Allah shi ya san abin da yake nufin mu da wannan. Ga dai halin da muke ciki. Sannan kuma ga wannan. Ki daina kuka.
Amma malam ya zaka ce maka yi kuka kan magana. Ir ita kenan kuma shi girma da wata kuma ba dole ne su yi kuka ba. Maimuna, wayo Allah Ni ba zan iya yin shiru ba.
Dan Allah dan Annabi ki daina kuka, don Allah don Annabi. Ina zuwa. Ina zuwa.
Ayo Allah, ayo. Maimuna. Maimuna. Malam, malam, malam.
Na?
Malam. Maimuna ta farka. Ta farka da ce, ta tashi.
Munoni?
Gawa.
Gawa.
Wayyo, ai ke ba gawa ba ce, ta yi tsammanin da ke gawa ce, amma yanzu Allah ya dawo da ke.
Buguwan ne ya sa ta ɗauka ko?
Gawa.
Gawa?
Gawa na gani.
A ina?
A bayan asabari.
Eh? A bayan asabari? Cikin gidan nan? Gawa?
A ina? Sauran gidan nan? La ilaha illallah. Lai! Ilahi! Murja! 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 La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Murja, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wayo Allah, la ilaha illallah wa inna ilaihi raji'un. Murja!
Malam.
La ilaha illallah.
Da gaske?
Wayo Allah na.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah
Sallallahu alaihi wasallama, mun shiga uku.
Murja, mun shiga uku.
Mun shiga uku.
Gawa a gidan na Murja, mun shiga uku.
Wayo Allah da waye ya kawo. Malam, baka gansu ba? Ba kowa a wajen?
Wayo Allah, la ilaha illallah. Wayo Allah na. Wayo Allah ke kuma.
Gawa ce?
Ki rasa inda zaki mutu sai nan gurin, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Yanzu yaya za mu yi? Eh? Malam, na takari kamar magana mana. Gaskiya wannan ba hanya bace ba mai bullewa. Domin ƙofar ta ƙanƙanuwa ce kamar ta allura, ba za ka iya fita ta cikinta ba.
A'a. Ha, to Murja wa zai sani? Kinka Murja, mutanen anguwan nan dai sun san an kaɗe ƴata Maimuna. Saboda haka sai in musanya ta. Sai in musanya ƴata da wannan ce ita ce ta mutu. Kin ga shi kenan, sai in je gidan shi uban ɗan da ya buge min ƴar, sai in ce ya biya ni diyya, ya kashe min ƴa.
Ya ni dai malam da dai ka kai kokarta ka sanar da 'yan sanda. In kuma suka sani ba tare da ka sanar da su ba, kaga da matsala.
To su 'yan sanda sun san me mana ne? Ai 'yan sanda ba su san me mana ba. Duk wata nuna musu ce ita ce yattawa, dole sai yadda.
Ni dai malam gaskiya ina tsoro. Kada wani abu ya zo ya faru in suka yi bincike fa 'yan sanda fa malam fa. Yaya za a yi su ba da kuɗi wannan abu? Ni dai gaskiya ina tsoro.
Wai ke tsoron me kike ji ne don Allah da wannan Murja? Wai a wannan zamanin da kowa bai da gaskiya shine kike cewa wai in tsaya in faɗi gaskiya? Ai wannan ita ce hanya yanzu banda za a yi. Ni can ma ni zan je gidan uban yaron. Eh, sai na dawo.
To, Allah kiyaye.
To shikenan.
Lafiya.
Aha.
Wallahi baka ji. Ni ba na so. Kai.
Shin wai
Wane waye? Wait, wane ne? Aba malam. Aba malam. Aba, ya zan sassafe? Wait, wait malam, me za ka shigo ka abin nan?
Ni ba fa wurin.
Aba Alhaji.
Ina mai gidan yake?
Mai gidan neman sa ka zo baya nan.
Waye ga maka baya nan?
Baya nan mana.
Ji baban suna ta rigima da yana ta hayaniya. Ina zuwa.
Ni ba ni ke neman dole duk bala'in shi sai ya neme.
A to ba za ka
Ko ban neme shi ba yanzu. Kai, kai. Baba nan me faru? Gurin ka.
Wai wannan mutumin ne lallai sai ya shigo ciki Alhaji.
Eh.
Wajenka.
To, mara mutunci. Eh.
Me ya faru?
Ba zai yiwu ba idan ku masu kuɗin nan kun raina mu talakawa sai ku je ku yadda kuke so, billahi lazi ku zo ba dakata. Ɗanka ba zai je isha giya iman kat ya samu ƴata ya zo ya fele ta da mota ta mutu ba, billahi lazi sai ka bani diyya ƴata. Kwarai da gaske, ashe ma ka tura shi, kuma wallahi sai ka biya ni diyya na zo in amsa da ƴata, wallahi tallahi ba za ka ci banza ba.
To.
Ka ji na gaya maka.
To ya haƙuri, ya haƙuri. Ina zuwa.
Ina za ka je? Ina za ka je? Ni kai kai billahi lazi na tukar nake alquran Ubangiji.
Wallahi na fi ƙarfinka. In kaga ka matsa nan, wallahi diye ta ka biya ni, sai ka cike min kuɗi na.
Malam, wai baka da hankali Alhaji?
Ina zuwa.
Haka
Ina zuwa. Ina Ina zuwa.
Ba fa da kai nake ba fa. Eh.
A waya ce nake so in je ɗauko.
Aha, to ka ji ma dalilin da zai sa ban sake ba. Da ce min kai zaka je ka ɗauko kuɗin diyyar ƴata ka biya, to da na saki ka. Amma in sake ka ka gudu.
Kaga, saki riga sai.
Kai ina.
Dai masa yarsa har ma yar ta mutu.
Ta mutu, Abba.
Subhanallahi, subhanallahi. Ha. To shikenan, shikenan, ka tsaya inda kake. Zan waiwaye ka, ka tsaya inda kake.
Da ka yi tsammanin ƙarya zan maka? Na ce da ka yi tsammanin ƙarya zan maka? Kai ka kallon da kyau. Dattijo ne ni wallahi, bana ƙarya. Ai da ya buge yattawa, ai gudu yayi. Yana markaɗe ta da ya samu, da ya ga ta mace sai ya gudu. Da ya tsaya da ne masa buji-buji, wallahi jina-jina zan kawo shi nan gaban ka.
To kwantar da hankalinka, babu komai. Allah ya rangwanta mana. Yanzu kai yanzu me kake so a yi?
Ai babu haƙuri, babu tausayi, ba rangwame, illa ka biya diyyar rai. Salamu alaikum. Murja, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Ni ba irin mutanen nan ba ne da 'ya'yan masu kuɗi za su buge su su tafi a banza, billahi lazi baka isa ba. Kuma wallahi in Allah ya yarda daga kaina wallahi kun daina irin wannan shekenci. Duk wani mai kuɗi ma mai cin zarafin talaka wallahi kun daina. Ba sheken da zai buge min 'ya wajen yana mai kuɗi, wallahi sai an biya na diya.
To Allah ka yi haƙuri.
Wallahi ba zan yadda ba, ka san Allah sai an biya.
Hajiya, shi fa mutum ya mutu fa ba a yi masa kuka. Addu'a ake.
Wallahi na gaya maka dole dole a bi da shari'a musulunci ta ce dole a biya ni diya. Wallahi tallahi.
Ka kwantar da hankalinka.
Ma ai bai kai ran yar mu ba.
Kwantar da hankalinka da Allah.
Nasa. Malam, mutanen nan kaga masu kuɗin nan wallahi sun raina mu. Wallahi masu kuɗi sun raina mu talakawa, billahi lazi.
Likita.
To kwantar da hankalinka da ya.
Akwai wani abu da zaka iya yi a danne ko sai an je asibiti?
Ah, akwai ɗan abin da zan ɗan yi, zan ɗan duba ta ne kaɗan gani.
To bismillah.
Allah ya ji kanta.
Bismillah. Ba shi guri hajiya.
Koma daga gefe. Wallahi wallahi yau dai kam wallahi irin ku alƙur'an kun kawo ƙarshe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka dai. Sai ma. Sai ma.
Sai ma.
Sai ma ce.
Ka santa ne?
Ka mutu can mana. Kar ka mutu can mana. Ya ta nake ce ku da nake ce ku ta bata. Ita ce ga ta nan.
Ya?
Ita ce. Matsayin yar su.
Sai man kake cewa zan kaɗe na kaɗe da hannuna bayan neman ta nake yi. Na san idan na san zan ganta ya za in buge ta. Bayan ni na san wanda na kaɗe?
Ina Alhaji. Alhaji. Kaga. Ga ɗaki na can. Ke buɗe mana ɗaki da zan.
Kai wallahi zan mare ka. Wallahi zan mare ka. Wallahi zan mare ka.
Kai ku kama mun shi.
A'a to zo mana.
Ku kama shi. Arrest him.
A kai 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 haka. La ilaha illa kai kai haka. Dan Allah marjana za su tafi da ni. Za su tafi da ni dan Allah da dan Allah dan Allah Alhaji dan Allah ka bari dan Alhaji. To zan magana da Alhaji. Alhaji dan Allah na Allah da wani da ya Allah Alhaji Allah ka kai wani su tafi da ni. Wai Allah la ilaha illallah.
Me yasa ka tafi da mata mana?
Ta ba ta je.
Alhaji, yanzu wannan sai mun je asibiti mun yi cikakken bincike tukunna akan lamarin abu.
Ya kamata ce.
Yanzu likita a samu yadda za a ɗauko ambulance sai a ɗauke ta.
Shine dama yanzu zan yi waya sai a zo da ita.
Eh.
Sai a zo a ɗauke ta sai a kai ta asibiti.
Sai ma ce.
Alhaji ka kwantar da hankalinka. Kai kwantar da hankalinka. Yanzu za mu je mu yi binciken me sanadiyar da yasa suka kashe ta.
To ni abin da ke ƙona min rai wai dan tsabar rashin kunya.
Ya Allah, dan Allah dan annabi dan Allah dan Allah ka haƙuri. Wai ya la la ilaha illallah la ilaha illallah wai ya la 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 wallahi duka muske da dai wallahi duka muske wallahi kai duka muske da dai wallahi duka muske da dai.
Ba su kyauta ba. Abin da nake so da ku, kafin su ci gaba da dukan ku ba adadi, ina so ku gaya mun me yasa kuka kashe Saima yar gidan Alhaji Musa.
Wallahi gaji ko ni ko zan faɗi gaskiya.
Kai.
Kana ji ko ni zan faɗi gaskiya gaskiya yar Allah wallahi tallahi ba mu kashe ta ba. Ko.
Da tukare ka faɗa mishi. Wallahi ganin ta muka yi a soro.
Kawai ganin ta kuka yi?
Wallahi ganin ta kawai muka yi a soro.
Sai ta shiga mota ta yi ki ta taho gidanku ta faɗi.
Kana ji ko?
Aka jefar da kanta a cikin gidanku?
Kana ji ko? Kana ji Ni ga zan faɗi gaskiya.
In ka sake kama mun hannu sai na
Dan Allah ka haƙuri, zan faɗi gaskiya yar Allah ko? Ni wallahi tallahi ni ko Qur'ani kawo wallahi tallahi zan dafa. Wallahi tallahi ba mun kashe mu dai kawai mun ga gawar da a abin nan a zauren gidana.
Shine sai kuka nemi kuɗi a hannun mahaifinta.
Kawai shi ne kuskuren wallahi.
Yawwa, kana ji ko? Shine nace bari in share ko? Shine nace shine ka ya a'a wallahi dan Allah shine nace ko kana ji ko? In ka kowa san halin da ake ciki ko? To shine muka ce tunda an zo an aje dare ba wata kuɗi ba sai biya mu an ba mu wani abu dai shine kawai.
Duka biyu kenan. Kun kashe masa ya kuna neman kuɗi a hannunsa.
Wallahi tallahi babu kariya. Ni yanzu na ce a bani Qur'ani in dafa ai.
Ba ku da ku ba.
La ilaha illa Allah da alai. Waya!
Ka saka maka barci.
Waya la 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 sake ka dan Allah ba dan Allah dan Dauda. Wa ka kira wasu. Ka kira su. Wayo! La ilaha illallah. Wayo! Wayo la la. La ilaha illallah.
Abin da nake gani gaskiya fi sabilillahi ne ba za mu tsaya mana muna wani jira wai sai har kai ga wani yanke mishi hukuncin kashe shi ba. Jira za mu yi? Ni abin da na ɗauka shine idan dukiya ta gaba ɗaya za ta ƙare to sai na ƙarar da ita akan neman biyan buƙatar kashe shi tunda yana hannu.
Haka ne Alhaji, amma har yanzu ba su fa amsa laifinsu ba.
To amma ofisa tsaya za mu yi sai sun amsa laifinsu? Ai bai kamata mu ce za mu jira wai sai ya amsa laifinsa ba. Ko ya amsa ko bai amsa ba to ya kamata a kashe shi tunda yana hannu.
A ɓangaren aikin mu Alhaji, idan mutum bai amsa laifinsa ba, kotu muke tura shi. A can ne kotu za ta ci gaba da binciken gano mai gaskiya ta bashi gaskiyarsa.
To yanzu ofisa me kake nufi da wannan bayanin?
Abin da nake nufi a nan, daga nan zuwa gobe idan ba su amsa laifinsu ba za mu tura ku kotu. A can ne kotu za ta bincika ta gano. Kotu ce kaɗai take da ikon zartar da wannan hukunci da kake so.
To na ji. Yanzu kenan ma iya zuwa mu je mu ɗauki gawata a wajen likita mu je mu jana'izar ta.
A'a, kaɗan ba mu lokaci kaɗan domin mu kammala binciken mu a nan.
To shikenan. Hello, barista. Yawa, barista.
Assalamu alaikum.
Ina gajiya.
Barka dai. Ai yanzu nake tunanin zan zo gida.
Ai maganar zuwa nan ba sai ka zo ta ba, hankali ne a tashe barista.
To lafiya dai, me ya faru?
Ya ta sai ma ita aka kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka kashe ta?
Eh, ta sai ma. Kuma wai dan ma wani irin birkicewa ta mutane. Wai a'a su gaba ɗaya wai sai an tsaya yi. Eh to. To ai ni a jiga ma abin da nake faɗa. Kai kullum yin magana kai ka fi ganewa gidan haya. A nan beki.
To shi ke raba da
A duk barka da take yi. Eh? A'a ka ji komai.
Wallahi mama, yawan yawace yawacen nata ne bana so. To shi yasa kawai na gaya mata cewa ta zamanta a gida, bana son wani fice-fice.
Dan Allah Alhaji kai haƙuri. Ba abin da ya ja mana illa talauci.
A dukkanin abin da mutum ya yi wa matarsa kamar ya yi wa kansa.
Gwagwarmaya mai hawan farashin hautsini.
Kin ga inda fatan ki yake wani sheƙi kuwa?
Nutsuwar mace shi yake bata miji.
Su wannan ɗirka ɗirkan matan da ka ajiye a cikin gidan nan, ya za ka yi da su?
Da niyyar alkhairi na ɗauko su.
Subhanallah.
Sai ka ce wani yaro?
Yaro ne ni a wajena. In ke bai miki ba ni ya mutu.
Magama Gumau Investment suke tallan wannan sabon shiri, Ƙarfen Ƙafa.
Na zo ne domin in bayyana maka soyayyar da nake maka, saboda na ga gidan nan kowa ya yi bacci.
Dama ke ce kike bibiya ta?
Wallahi na fahimta Hamida son ka da ƙaunar ka. Wallahi duk abin da ka ga nake maka, kishin ka kawai nake yi. Tunda nake a duniya, ban taɓa samun namijin da ya kwanta min a cikin rai irin ka ba. Don Allah ka tausaya min.
Ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Ija, ba fa na gajiya fa da kallonsa.
Ka san ba zan iya bacci ba ban ga dawowanka ba. Tun ma kafin wani abu ya fara shiga tsakanina da kai.
Lalle abin da ake gaya min gashi ya tabbata.
Wai Fadila ne take son mijina.
Ai sharrin shedan ne.
Babu ruwan shedan a cikin wannan magana.
Ni dai dan Allah kai haƙuri ka ƙyale yaran.
Komai kai da jaki.
Ba wanda baya son jin daɗi.
Shikenan, su je su zauna da mijina. Sai ya haɗa su ga baki ɗaya ya aura. Ni kuma zan da gida in ci gaba da zama tare da ku.
Ƙarfen ƙafa ya gabatar da ɓoyayyun bayanai da suka gagara gane su. Ƙarfen ƙafa.
Tana so ta zame mana karfan kafa guna.
Mai dabarbar ta fasalin kallon ganewar makallata.
Ina za ka je haka? Na kai kwalliya haka sai ka ce wani sabon.
Ƙarfen ƙarfin ƙara na nesa kajiyo kururuwarta, alheri ko sharri. Ƙarfen ƙafa, shirin Jamila Umar na Gudu.
Kai, gaskiya Alhaji ba shi da alƙawari baba.
Me kawo ki ofis ɗina?
Ƙarfen ƙafa.
Ki wuce gidanku, zan zo in same ki.
To idan na tafi gidanmu ya sa in dinga ganin ka? Wallahi ina gab da rasa rayuwata a kanka. In Allah ka tausaya mu.
A ƙasar kafirai muke?
Wallahi ina son ka kuma sai na aure ka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi.
Ni ka daina tofe ni.
Ai gari ki bari in miki ruqiya. Wataƙila da shedanin da ke jikinki za su fita su bar nan zauna lafiya.
Akwai mafita fa.
To menene mafita?
Ta ji wa'azi mai ratsa jiki.
Ƙarfen ƙafa.
Ka buga mana zuciya.
Labari da tsarawarsa Saddiqa Habib Abba. Shiryawar shirin Usman Ahmad Usi. Ɗaukar nauyi na shirin Damaris Aje Wakili. Ƙarfen ƙafa. Bada umarni Sadiq Yan Mafiya.
Gaskiya ne kina son mijin yarki?
Aurensa nake son nai.
Kin yi ilimin addini kuwa?
Amma gaskiya ba sosai ba, domin tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci a
Jahilci ya fi hauka.
A cikin Suratun Nisa'i.
Dakata malam. Mutane dubu nawa ne suke aikata abin da suke so, kuma sannan sun san ba daidai ba ne.
Yaya ana gaya miki Allah ya ce?
Bayan da za a ka cuce ni ka haɗa ni da Allah, ba zai yi ba.
Ubangiji ya haramta mutum ya auri kanwa, sannan kuma daga baya ya dawo ya auri ya, ko ya auri ya, sannan daga baya ya dawo ya auri kanwa, ya haɗa su a cikin gida ɗaya lokaci ɗaya. Wannan haram ne.
Wallahi sai na aure shi.
Ƙarfen ƙafa.